One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
A Saudiyya, matan wani dattijo mai shekaru 70 sun samar masa mata mai ƙarancin shekaru ya aura. Wani dattijo mai shekaru 70 a duniya, Awad Al-Tayyib, wanda ke da mata biyu, ya samu shawararsu da ya ƙaro aure. Al-Tayyib, ɗan garin Ta'if a ƙasar Saudiyya, ya karaɗe kafafen watsa labarai bayan da ya sanar da cewa matan nasa sun ba shi shawarar da ya auri mata ta uku, har ma suka ce ya nemi zuƙeƙiyar yarinya mai ƙarancin shekaru ya aura. A cewarsa, matan nasa sun mishi alƙawarin biya masa kuɗin da zai ɗauki amaryar tasa su je hutun angwanci a duk inda yake so. Ya ce su matan nasa biyun sun fara tsufa, shine suka ba shi shawarar da ya nemo yarinya sabon jini yadda za ta tallafa wa rayuwarsa. Shafin lifeinsaudiya.com ya rawaito cewa tuni matan nasa biyun sun yi shirin bikin mijinsu da duk wacce ya ga ta yi masa a matsayin mata ta uku. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.